Dan ka yadda tsakaninka da Allah abin da kake gaya wa mutane cewa Salatul Fati ba biɗa bane, addini ne, har ma ka ce daidai da na Annabi ko ma yafi na Annabi, in ka yadda kuma ka isa, ka yi musu fatawa da su cire salatin Ibrahimi a ƙarshen tahiya su koma na Fati. Ka yi wannan fatawar in ka isa. Ba dai ƙarshe ba kenan. In ka ce mun Salatul Fati ya fi salatin Annabi salati Ibrahimi, to cire na Annabin daga tahiya ka sa na Fatihi. Ba shi kenan ba? Amma na san ko giyar wake kake sha ba za ka yi haka ba, dan ka san wallahi in sallar shekara 1000 kai Allah watsar da ita zai. Ka gwada ko sau ɗaya ka gani. Sallar shi kuma ka rubuta wannan ka aje, in mun je lahira za ka gani. Wallahi. Ko kai ku hankalinka ina yake? Ga salatin da da shi ake gaida Allah, amma wani ya ce maka wai ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin, Sayyidina Muhammadin, Sayyidil awwalin wal akhirin, wa ala alihi wa sahbihi hudatul muhtadin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda suke bibiyan mu a wannan shafi namu na Annajil Hamid, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa sun saurari wannan takaitaccen bidiyo na malam, na ɗaya daga cikin malaman Wahabiyawa mutanenmu, wanda a cikin bidiyon yana yin raddi ne ga Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya yi bayani akan Salatul Fatihi da yadda da bayyana halaccin Salatul Fatihi, wanda da yake salati ne mashuhuri na 'yan ɗariƙar Tijaniya. Shine sai shi wannan malamin ya zo yake yi mai martani, yake nuna cewa Salatul Fatihin ma biɗa ne, Salatul Fatihin ma ba abu ne mai kyau ba. Sannan a bar Salatul Fatihi, yana nuna cewa a bar Salatul Fatihi a kuma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ba tun a farko ma kafin mu shiga warware waɗancan maganganun na bid'antar da Salatul Fatihin da kuma nuna cewa a salati Ibrahimi dole shine wanda ya fi, za mu saka mai a bidiyon ɗaya daga cikin malamansu, wanda ni na ga bidiyonsa shi Lawan Triumph ɗin, da yake cewa Malam Gumi kakansa ne, babansa ne a harkar Izala. To za mu sa mai bidiyonsa wanda zai gaya mai cewa Salatul Fati salati ne mai kyau kuma salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam.
صل على محمد صلاة، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Waɗannan lafzin salati bai da laifi domin
A wannan ɗan takaitaccen bidiyon na Malam Abubakar Gumi da bai wuce sakan 30 ba, ya gaya mana cewa a Fatihi ba ta da salati, Salatul Fatihi bayan ya karanta shi ce salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan a maganar da shi Lawan Triumph yake yi na cewa Salatul Fatihi biɗa ne, malamin sa Malam Abubakar Gumi ya karyata shi. Sannan kuma mafi yawancin lokaci abinda suke yaudarar wanda ba sa karatu da shi, suke wato wautar da hankalinsu, shine komai sai su ce bida'a bida'a, abu kaza bida'a ne, abu kaza Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba, kaza kaza ga abu na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zaka je ka ɗauki bida'a ka ce sai kai bida'a zaka yi, tunda bida'an nan an ce kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Har ma yana ƙoƙarin fitar da wanda ya Salatul Fati daga musulunci. To sai mu duba duk wanda ya bibiyi abubuwan da suka danganci maganganun da malamai suka yi akan bida'a, zai ga cewa mafi yawancin malamai sun saba da mutanen nan a fahimta abin da ake kira da bida'a. Daga cikin malaman nan akwai Izzu bin Abdussalam wanda ake kira da Sultanul Ulama, akwai Al'imamun Nawawi mai littafin Riyadus Salihin da sharhin Muslim, akwai Ibnu Hajar al-Asqalani mai littafin Bulugul Marami da sharhin Bukhari, akwai Al'imamul Qurtubi mai tafsirin Qurtubi, Akwai Al'imamu Ɗabari mai tafsirin Ɗabari da Al'imamu Shafi'i mai mazhabar Shafi'iyya. Duka waɗannan malaman da wasu ƙari sun tafi akan cewa abin da ake cewa biɗa shine abin da aka ƙirƙire shi bai da asali a shari'a. Kaga kenan idan a wannan zamanin namu ka ƙirƙiri abu amma ya zamo akwai yana da asali a shari'a, wannan abun ba za a ce mai biɗa ba. Kamar misali yanzu maulidi da ake yi, maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas sahabbai ba su ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi shi ba mubasharatan da surar yadda ake yi a yanzu. To amma idan ka duba abubuwan da suke cikin maulidin, zaka ga cewa abubuwa ne wanda akwai asalinsu a shari'a. Kamar misali murna da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga murna da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne mai asali a shari'a. Tara mutane dan a ciyar da su a ba su abu, tara mutane dan a ciyar da su abu ne mai asali a shari'a. Kaga kenan tunda abun yana da asali a shari'a, wannan abun ba za a kirawo shi biɗa ba. Wannan shine abin da malamai suka tafi akai. Sannan shi kansa salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar salatul fatihi, shi Allah subhanahu wataala idan ka duba asalin addinin zaka ga ya umarni da ayi salati ne. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga kenan shi yin salati, umarni da shi yana da asali a cikin addini. Sai sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya za mu yi ma salati? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru, bai ba su amsa ba, sai da aka ɗauki lokaci. Sai da ɗaya daga cikin sahabban ya ce, sai da muka ji dama ba mu tambaye shi ba, dama ba mu tambaye shi yaya za mu yi mai salatin ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta masu salati Ibrahimi, ya ce ku yi min salati da wannan. To abin da za mu lura a nan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya karanta musu salati Ibrahimi, bai ce lallai salati Ibrahimi za su yi ba. Da ya ce lallai salati Ibrahimi za su yi ko ya nuna haka, ba za a samu wasu daga cikin wato sahabbai sun ƙirƙiri salati nasu suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk mai yin karatu ya sani cewa da yawan sahabbai suna da salati nasu wanda ba salati Ibrahimi ba, wanda suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar Sayyidina Ali, wanda a cikin littafin malamin su shi ma Al-Albani, Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kawo salatan wasu daga cikin sahabbai, kamar misali Sayyidina Aliyu bin Abi Talib ya kawo salatinsa wanda shine Allahumma dahiyal madhuwati wa bari al masmukati ij'al sawabiqa salawatika wa nawamiya barakatika wa ala Muhammadin abdika wa rasulika al-fatih lima ughliq, al-fatih lima ughliq. Wannan salatin Sayyidina Ali ne. Kaga kenan da a ce salati Ibrahimi shi kadai za a dinga yi, da Sayyidina Ali ba zai wannan salatin ba. Sannan da ƙirƙirar wani salati ba salati Ibrahimi ba bida'a ne, da Sayyidina Ali ba zai ƙirƙirar wannan salatin ba. Sannan ba Sayyidina Ali kawai ba, a cikin dai littafin ya kawo salatin da Abdullahi bin Mas'ud yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine Allahumma ij'al salawatika wa barakatika wa rahmatika ala Muhammadin abdika wa rasulika imamil khairi wa rasulir rahmati. Wannan shine salatin da Abdullahi bin Mas'ud yake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan cewa duk wanda ya ƙirƙiro salati yake yi, ya bar salati Ibrahimi, biɗa yake yi. To mutum yana so ya nuna cewa duk sahabban nan biɗa suke yi kenan. Sannan a magana da yake yi ta maganar wato lada, ko a ce salati kaza shi yafi ko salati kaza yafi salati Ibrahimi, har yake ƙoƙarin fitar da halifa daga cikin musulunci, ko yake cewa halifa ya fito ya ce a yi salatul fati a cikin sallah, ko dai magana mai kama da haka. Idan mutum ya duba zai ga dai a cikin wannan littafin na Al'albani, malaminsu wanda yake sa musu hadisi, ya nuna cewa malamai sun tafi akan akwai an za a duba falalar salati ko girman salati, ana duba ma'anarsa ne. Wannan ya gangaro maganar ne akan cewa Shafi'iyawa sun ce idan mutum ya yi rantsuwa cewa zai yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to salatin da zai yi su a gunsu shine Allahumma salli ala Muhammadin Kullama zakarahu zakiruna wasaha an zikrihi gafiluna. Sun ce duk lokacin da mutum ya yi rantsuwa cewa zai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan salatin zai yi ba salati Ibrahimi ba. Shine sai Imamun Nawawi yake ganin cewa abin da ya dace shine mutum ya yi salati Ibrahimi. Shine sai shi Albani kamar yake yin raddi ga Imamun Nawawi, sai yake cewa wa qad ta'aqqabahu jama'atun minal mutaakhirina, sai dai wasu jama'a waɗanda suka zo a baya sun mai ta'aqibi, wato gyara akan abin da ya faɗa. Sun ce bi annahu laysa fil kayfiyatil mazkuraini ma yadullu ala thubutil afdaliyyati fihi ma min haythu naqali, wato babu wani naƙali da yake tabbatar da fifitayya ɗaya daga cikin waɗannan salatan guda biyu, wato salati Ibrahimi ko wannan salatin na Shafi'iyawa, shine Allahumma salli ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kullama zakaru zakiruna wa saha an zikrihil gafilun. Yace babu wani naƙali da yake tabbatar da cewa salati Ibrahimi ya fi wannan salatin, ko kuma wannan salatin ya fi salati Ibrahimi. A gaba ya ce wa amma min haisul ma'ana, ya ce amma idan aka duba ma'ana, ya ce fal afdaliyatu zahiratun fil awwal, fifitayya ta bayyana a cikin salatin farko, shine salatin Shafi'iyawa ba salati Ibrahimi ba. To kenan Malam Lawan Triumph yana nuna mana cewa Albani anan ya raina salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, shi yasa yake cewa salatin wasu ya fi salatin da shi yake gani shine salatin Annabi kawai. Kaga wannan bi kulli ihtiramin jahilci ne wanda bai kamata a same shi a gun malami ba. Kuma abin da aka ya ce a duba ta gun ma'ana a nuna cewa salati ya fi salati shine me wannan salatin yake ɗauke da shi a ma'ana. Shi wancan salatin, salati Ibrahimi, yana roƙar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam baraka ne da rahama kamar yadda aka yi wa Annabi Ibrahim. Shi kuma wannan salatin na Shafi'iyawa kenan a ma'ana yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati duk lokacin da masu ambato suka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk lokacin da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, to ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan salatin. Sannan ko da wanda suka rafkana ba sa yin salatin, su ma a wannan lokacin ayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, abinda wannan salatin yake ɗauke da shi. Kaga kenan ko da yaushe ya zamo salatin yana dawwama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan ma'anar shi Albani ya duba ya ce wannan salatin ya fi salati Ibrahimi. To mu ma idan muka ce salatul fati shi ya fi, muna duba ma'ana ne. An ce Allah ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙƙa qadrihi wa miqdarihi azim, gwargwadon girmansa da miƙidarinsa. Wane ne ya san gwargwadon girman Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wane ne ya san gwargwadon miƙidarin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka ce gwargwadon wannan girman da Allah ya yi mai, Allah ya mai salati. To ana duba wannan ma'anar da ita ce ake cewa salati ya fi salati, kamar yadda Albani ya faɗa. To ban sani ba ko shi ma a gun Malam Lawan Triumph shi ma Albanin ya yi shirme kenan, ko ya wulaƙanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, salati Ibrahimi. Wannan shine kawai, mutanen sun jahilci bida'a, sannan mafi yawanci littattafan nasu ma ba karantawa suke yi ba. Shi yasa sai su dinga yi wa sufaye hukunci da adifa. Kawai sai ka zo ka ce ai wannan salatin Annabi ne, wannan salatul fati ne, dan me zaka bar salatin Annabi kai salatul fati? Wane ne ya gaya ma salatul fati ba salatin Annabi bane sallallahu alaihi wasallam? Dukkanin su Annabi ake yi wa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ci a tsaya kawai ai salati Ibrahimi ba. Sahabbai sun gana ga sun kirkiro salatai nasu sun yi. Sannan idan za a bibiyi karatun malam kakaf ɗinsu, mafi yawancinsu in ba su zamo gaba ɗaya ba, da wuya ka samu wanda malamin ya buɗe karatunsa da salati Ibrahimi. Shi ma da bid'a yake buɗe karatu kenan. Sannan a littattafan malaman su kakaf mutum ya je ya duba, zai yi wuya ya ga inda aka buɗe wani littafi da salati Ibrahimi. Har a littafin babban malamin su Ibnu Taymiyya baya buɗewa da salati Ibrahimi. Duk ga sunan su Jafar duk da salatansu suke ƙirƙira suke buɗe karatunsu kenan, duk da biɗa suke buɗe karatuttukan kenan. Abubuwan nasu akwai ban mamaki ƙwarai da gaske. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ya tabbatar da mu akan wannan matafiya.
Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.